Shekaru kamar 50 da suka wuce ne aka yi wani attajiri a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, ana ce masa Abu Gulam. Abu Gulam tsohon attajiri ne da ya tara gidajen haya masu ɗimbin yawa a cikin babban birnin ƙasar ta Saudiya, kuma da yake wancan lokaci babu ci gaban zamani sosai, ba shi da akaunt a banki, sai dai wani ƙaton rumbu ne na ƙarfe da ya sa aka ƙera masa wanda yake ajiyar kuɗi a cikinsa. Don haka a kowane ƙarshen wata zai riƙa bi unguwa-unguwa yana karɓan kuɗaɗen haya daga mazauna gidajensa, sannan ya zo ya zuba su a cikin wannan ƙaton rumbu. Amma saboda matsolacinsa bai iya ko hawar motar haya wato taxi, sai dai duk zafin rana ya ta yawo a ƙasa idan lokacin karɓar kuɗaɗe ya yi. A duk ƙarshen wata in ya gama tara kuɗaɗen sai ya biya wurin wani mahauci da yake unguwarsu ya sayi kan rago guda ɗaya ya wuce gida da shi. A wannan rana kaɗai ne matarsa da 'ya'yansa suke shan shagalin langabu na wannan kan rago, sai kuma wani wata mai zuwa. Duk wata dabarar da mace take iya yi don jawo hankalin mijinta ya ɗan sakar masu mara su ji daɗi daga cikin arziki, matar nan ta yi, amma bata ci nasara ba. Idan lokacin sallah ya zo, haka take fama da shi don a samu ɗan ƙaramin yadi da za a ɗinka ma yara don su fita cikin tsara, amma da ƙyar hakan take samuwa. A wata ranar Juma'a ta ƙarshen wata, Abu Gulam ya je neman kuɗin haya a wata unguwa, sai ya tarar mazaunin gidan nasa baya nan. Da ya tambayi maƙwabta sai suka ce ai ya tafi anguwa, amma ba zai daɗe ba za a yi la'asar da shi. Da yake gogon naka rana ta riga ta dake shi iyakar yinta, sai ya share wuri a bakin masallaci ya zauna yana hutawa yana jiran zuwan mutuminsa. Can an kusa kiran sallar la'asar sai gashi kuwa ya zo. Suka gaisa, ya shiga gidansa ya kawo ruwan sha ya bashi, sannan ya biya shi kuɗinsa. Har zai sa kai ya tafi sai ɗan hayar nan ya ce masa, ai kuwa da ka ɗan saurara mu yi sallah sai mu je gidan maƙaucina Abu Sultan, domin ya shirya liyafa za mu ci abinci tare. Daman duk ranar Juma'a haka yake yi mana, duk unguwar nan a gidansa ake cin abinci. Ka san dama marowaci ya fi kowa son banza. Don haka nan take gogon naka ya amince. Da suka yi sallah sai mutumin nan ya ja shi zuwa gidan maƙocinsa, sai ya tarar da wata irin farfajiya mai girman gaske. An ƙawata ta da lambu da itatuwa masu ban sha'awa, an shimfiɗa manyan shimfiɗu na alfarma, an daddasa fulawa a kowane gefe, ga jama'a kuma sun fara isowa. Duk wanda ya zo sai ya kwaɓe takalminsa ya samu wuri ya zauna. Hadimai kuwa jigilar abinci suke ta yi kala-kala da nau'o'in gasasshe da soyayye da dafaffen nama tare da farfesun kaji da na kifi da makamantansu. Su kan ababen marmari kamar apple da ruman da farin zaitun duk ba a maganarsu. Kusan kana iya cewa in ban da babu, babu abin da za ka rasa a wannan wuri. Suka ci suka sha, kowa ya hamdale. Duk abin nan da ake yi, Abu Gulam na can ya fantsama a cikin zurfin tunani. Wai wani irin mutum ne wannan da yake da ƙarfin halin shirya irin wannan liyafa a kowane sati? Sarki ne shi ko wani hamshakin attajiri? Idan kuma attajiri ne, wace irin sana'a yake yi? Abin da ya ƙara bashi mamaki kuma shine duk wanda ya ƙara cin abinci zai tafi ya gaisa da mai gidan, ya yi godiya, ya sa albarka. Shi kuma mai gidan sai ya damƙi hannu ya shafa musu wani abu, sai ka ga mutum ya yi wuf da hannunsa a cikin aljihu. Daga ƙarshe shi ma ya zo suka gaisa da mai gidan nan, sannan ya ce masa, ka yi haƙuri, ni baƙo ne a unguwar nan, amma yau Allah ya kawo ni na ga abin mamaki na irin alheri da kake yi ma maƙotanka. Ina kuma son in sani, shin kai sarki ne ko attajiri? Sai mutumin nan ya kada baki ya ce masa, babu ko ɗaya. Ya ce, to ya aka yi haka? Ya ce, tun da kai baƙo ne, zan faɗa maka sirrin labarina. Ni dai asali na talaka ne, amma Allah ya yi ni da ƙarfi da kuzari sosai wajen sha'anin iyali. Wata rana sai wani babban attajiri a unguwarmu ya rasu ya bar dukiya mai tarin yawa, sai na auri matarsa. Duk abin da ya bari sai na mallake shi tare da ita. To ita kuma saboda taɗi da wata babbar aminiyarta, matar wani babban attajiri, tana faɗa mata irin ƙwazona, sai aka yi sa'a shi ma wannan attajirin ya cika. Matarsa ta yi tsayin daka, ba wanda za ta aura in ba ni ba. Yanzu dai in taƙaita maka labari, su uku gare ni, kowace bisa dukiyar mijinta nake ina masha'a, babu abin da ya dame su. Sannan sai ƙasa ƙasa da muryarsa ya ce, baka sani ba ma, yanzu haka wani na huɗu nake jira. Babban attajiri ne a cikin gari. Na samu labari ya tara gidajen haya babu iyaka, kuma bai cin komi a ciki, tarawa kawai yake yi, wai sunansa Abu Gulam. Yanzu shi kaɗai nake jira ya mutu in auro matarsa, sai in gangame dukiyarsa gaba ɗaya. Kaga a garin nan babu wanda zai kama kafata ko. Kafin Abu Sultan ya gama surutunsa, gumi ya karyo magogan naka har ya jiƙa rigarsa sharkaf ba tare da shi ya gane abin da ke faruwa ba, tunda bai san ko da wane ne yake taɗi ba. Barin saurin ke da wuya, sai ya tari taxi ya shiga.
Bai tsaya ko ina ba sai kasuwar gwari, ya sa aka cika masa amalanke da kayan marmari iri-iri, sannan ya sayi tarinin rago gasasshe, ya sa aka gyara masa kaji guda 20, ya tasa mai amalanke gaba sai gida. A lokacin da ya iso, kamar yadda ya saba, ya danna ƙararrawar gidan, babu wanda ya damu da shi. Can sai matar ta leƙo ta buɗe masa ƙofar gida. Bata san abin da ke faruwa ba, sai kaya kawai ta gani ana saukewa. "Halan kuma wata sana'ar ce kake so ka fara ta kayan abinci?" in ji ta. Shi dai bai ce mata uffan ba har sai da aka shigar da duk kayan nan cikin gidansa, ya sallami 'yan dako suka wucewarsu, sannan ya ce mata, "Ki kira mani yaran gidan nan gaba ɗaya." Da suka zo ya ce musu, "Yau ga tsarabar wannan wata nan na kawo maku, kuma duk watan Allah zan yi muku hakan in Allah ya so." Sannan ya tashi babban su ya aike shi neman masu aikin wuta, aka sanya fankoki a duk ɗakunan da ke cikin gidan, aka caccanja fitilu, ya sa aka sabunta fentin gidan gaba ɗaya, aka canza gadaje da shimfiɗu, abin da sai wanda ka gani. A lokacin da matarsa ta ga canjin ya yi girma a lokaci ɗaya, sai ta nace akan sai ta san dalili. Amsar da ya bata ita ce, labari yana wurin Abu Sultan. Har yau da nike muku taɗin nan, matar nan bata san wane ne Abu Sultan ba, balle kuma ta san yadda aka yi ya canja rayuwar mijinta a rana ɗaya.